Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kuma ya jayu saboda ya nuna matuƙar kaunarsa ga Ubangijinsa da kuma komawansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi Ibrahim ya zamanto bango ne, jigo ne a wurin tabbatar da tauhidi, har tauhidin ya zamanto sifa ce tsananna ga Annabi Ibrahim. Bayan mun karanta Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙore dukkan wani tarkace na ƙafirci da shirka ga Annabi Ibrahim alaihi salam, inda Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sannan bayan Annabi Ibrahim Allah ya yi masa wannan arziki na tauhidi da gujewa shirka da bid'a da kafirci, sai ya yi ƙoƙarin ya gadar da 'ya'yansa, zuri'ansa da irin wannan abubuwa masu saɗa. Sai ya yi wasiyan wannan abin ga 'ya'yansa har ya kai ga jikarsa Annabi Yakub. Shi ma Annabi Yakub haka shi ma ya tattara 'ya'yansa ya yi musu wannan wasiya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa wassa biha banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim ya yi wasiyan tauhidi da musulunci ga 'ya'yansa da kuma jikarsa Annabi Yaqub. Ya ce ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din. Ya ce lalle ya ku 'ya'yana, Ubangiji ya zabar muku wannan addini, shine addinin musulunci. Abdurrahman Sa'adi ya ci gaba da bayani cewa a ƙarƙashin wagga aya ya ce Annabi Yakubu ya ce wa 'ya'yansa, ya ce lalle ubanku, yana nufin ubanku, ya yi muku wasiya a huskar keɓe, yana kamata ku mika wuya, cikakken mika wuya ga wannan wasiya na ubanku Annabi Ibrahim, kuma ku yi ƙoƙarin bin addinin da zai zo ko inan ne, matuƙar wannan addini yana ɗauke da sunar musulunci. Malumma suka ce nan da Annabi Ibrahim cikin wasiyansa ya ce wa 'ya'yansa da jikokinsa, wala tamutunna illa fala tamutunna illa wa antum muslimun, suka ce wannan ishara ne kai tsaye zuwa ga wasiya ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya ce ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, sai ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Da ce tsalsala zuri'an Annabi Ibrahim ya kai ƙarshe, wannan wasiya na Annabi Ibrahim yana aiki a cikin wannan zuri'a ila an taquma sa'a. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaya ne daga cikin zuri'a na Annabi Ibrahim ta hanyar ɗansa Ismail. Ta haka Annabi Ibrahim cikin wannan wasiya da ayoyin da muka karanta yana musu wasiya da kuma jan hankali zuwa abubuwa guda uku. Na farko, su kamantu da shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa annabawa. Na biyu kuma su sifatu da kyawawan tabi'u subhanahu wa ta'ala ya nuna musu. Sa'annan na uku, su yi ƙoƙari kar su mutu sai dai akan addinin musulunci. Na farkon wasiya shine ya musu wasiya su yi ƙoƙarin gyara alakarsu da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar bin umarninsa da kuma kaucewa haninsa. Sa'an nan na biyu kuma ya yi ƙoƙarin shi ƙaran kansa da zuri'ansa su gyara tabi'unsu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora su a kai, kuma su yi ƙoƙarin gyara alakarsu tsakaninsu da mutane waɗanda suke mu'amala da su. Wannan yana daga cikin wasiya da Annabi Ibrahim ya yi wa 'ya'yansa. Sa'annan kuma cikin fatar Annabi Ibrahim da jan hankali ga 'ya'yansa da jikokinsa, kar wani ɗaya ya yi wasa ya mutu sai dai yana kan addinin musulunci. Kowane lokaci ne, matuƙar addinin da ke wannan lokaci yana ɗauke da sunar musulunci, to wannan addinin ya kamata su riƙa. Wannan shine gadon kakansu Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine malam ya ce Saboda galibi duk wanda ya rayu akan abu duka ana tsammanin cewa zai mutu a kansa. Man asha ala shay'in mata alaihi wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Malam ya ce domin saboda su da yawa in mutum ya rayu akan abu, in ka rayu akan kyawawan tabi'u ne, wannan shine tunanin mutane cewa za ka mutu akan wannan kyawawan rayu akan addini ne mai kyau, nagartaccen addini, aqida, tsabtatacciyar aqida, to ana maka tunanin cewa za ka mutu a kansa kuma da fatar alkhairi. Amma in mutum in ya rayu akan munanar tabi'u, mummunar aqida, mummunar addini, to wannan shi kuma su da yawa ana masa tunanin cewa zai mutu a kai. Kuma dukkan wanda ya mutu akan wani abu, sawa'un kyawawan tabi'u ne ko munanan tabi'u ne, to a kansa kuma za a tada shi ranar tashin alkiyama. Shi yasa wannan wasiya na ubanmu Annabi Ibrahim wasiya ce wanda yake buƙatar dukkan magidanci ya yi ƙoƙari. Allah subhanahu wa ta'ala in ya baka ‘ya'ya, abubuwan da ya kamata ka reni yaran a kansu abubuwa ne guda biyu. Na farko, ya za ka gina ruhinsu? Ginawar ruhi kuma shine ka gyara musu addininsu, ka gyara musu aƙidarsu, kuma ka tabbatar cewa rayuwarsu ta fuskar addini yana tafiya kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, kuma yana tafiya akan tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine farko. Sa'an nan na biyu kuma, ka yi ƙoƙarin gina gangan jikinsu, saboda in mutum na rayuwa jini da ƙashi, yau ya ci abinci, gobe ya je ya barci, wani sayin zai iya tashi zai ji nauyin jiki. Ko kuwa mutum na rayuwa a ƙarƙashin mutum a matsayinsa na uba ko uwa, a ce ba kula da shi ta fuskar ci da shan shi da lafiyarsa, babu shakka gangan jikin ba zai taɓa samun nutsuwa da kuzari da kuma himma a wurin tabbatar da ibada yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ba. Shi yasa renon ɗa ta fuska ne guda biyu. Ko da dai a wannan lokaci da muke rayuwa iyayenmu suna matuƙar sakaici akan wannan ɓangare. Muna rinjayar da ɓangare na kula da 'ya'yan da Allah ya ba mu ta fuskar mu nemar musu abinci da abin sha da wurin barci da kuma tufan da za su sa. Iyakar wannan shine reno. Amma ta fuskar ya za mu gyara addinin yaro da kyawawan tabi'unsa saboda gobe a zo ana ambatonsu da kyawawan suna, wannan ba shine damuwar iyayenmu a wannan lokaci ba, musamman mafiya galibin iyaye da muke rayuwa da su a yau. Domin da ce Annabi Ibrahim bai kula da tarbiyyan 'ya'yansa ta fuskar addini da kuma gina gangan jikinsu ba, ina tabbatar muku da shi Annabi Ibrahim karan kansa da sunarsa bai yaɗu har wa yau yana nan yana aiki ba, balle ya zamanto za a ji sunar waɗanda sun karayu a karkashinsa a matsayin 'ya'ya kamar Annabi Ishaq da kuma Annabi Ismail, sai kuma jika. Ka duba ma fa reno da wasiyyan da Annabi Ibrahim ya yi wa 'ya'yansa, ya yi tsalsala har ya je ya yi natsu, ya yi tasiri a cikin jikokinsa. Daga cikin jikokinsa Annabi Yakub, daga cikin jikokinsa Annabi Yusuf, daga cikin jikokinsa Annabi Suleiman, daga cikin jikokinsa ubansa Annabi Dawud, daga cikin jikokin Annabi Zakariya da Yahya, daga cikin jikokin Annabi Isa da Musa, daga cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan maluma suka ce albarkacin da'awa da kuma himma da Annabi Ibrahim ya ɗauki, ya tsaya tsayin daka wurin tarbiyyantar da 'ya'yansa ta fuskar addini da kuma ta fuskar duniya. Sai kuma wagga aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Allah ya ce, ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi ja'al hadha balada aminan, yana addu'a, Ubangiji ka sanya wannan gida, yana nufin shine Ka'aba, Aminan, amintatta ce. Wa junubni, Ubangiji ka nitsatar da ni, wa baniya, da ‘ya'yana, an na'budal asnam, da za mu bautata wa turu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya kai Ubangiji na, lalle wannan turaye sun zamanto dalilin batar da mafiya yawa na mutane. Faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni akan addinin da na zo da shi to yana tare da ni. Waman asani fa innaka ghafurur rahim, wanda kuma ya butulce mini ya kafirce ma da'awata, to fa innaka, lalle kai Ubangiji, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai tausayin bayi ne. Ubangiji, akwai sammanin tare da laifinsu zaka iya ka gafarta musu ko ka tausasa musu. A ƙarƙashin wagga aya, malumma suka ce akwai abubuwa guda huɗu wanda masu muhimmanci, wanda dukkan uba mai tarbiyyan 'ya'ya wanda Allah ya masa arzikin 'ya'ya yana buƙatar ya sa su gabansa. Na farko, Annabi Ibrahim cikin addu'ansa ya ce, Ubangiji, wannan wuri, yana nufin Makka, ya yi addu'a Allah ka amintar da Makka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ma Annabi Ibrahim wannan addu'a, ya hamsa masa ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cikin wata aya. Allah ya ce: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce domin shi ba su sani ba ne anna ja'alna haraman aminan, cewa musu Allah mun sanya wannan Makka ya zamanto aminan, amintatta ce, wanda yake ba wanda zai iya shigo a cikinta da barna. Yasa Allah ya faɗa cikin wata aya yake cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, ya ce nudhiku min azabin alim. Dukkan wanda ya nufi Makka, harami, iyakan harami cikin Makka, wanda ya nufe ta da wani mummunar tunani ko da zalunci, Allah ya ce za mu dandana masa azaba mai radadi. Mai yasa? Saboda Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya amintar da wannan kasa, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hamsa ma Annabi Ibrahim, ya amintar da wannan kasa. Allah subhanahu wa ta'ala yake magana gabanin Ubangiji ya hamsa ma Annabi Ibrahim addu'ansa, ƙasar Maka ya zamanto wani gari ne da yake da abin da ke daura da shi ana zalintan mutane, ana fisgar mutane, ana ƙwace kaddarorinsu in za su tashi ta hanyar tijara, kasuwanci daga wannan gari zuwa wannan gari, ba irin barnan da ba a yi, ana suka da makami, ana harbi, ba abin da yake ba a yi. Cikin wannan yanayi Annabi Ibrahim ya yi ma wannan gari. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce domin shi da zalunci ne da kafirci za su yi imani, ko dai da ni'ima na Allah ne subhanahu wa ta'ala za su kafirci? Mun gane, Ubangiji subhanahu wa yana nuna musu ya yi ma mutanen Makka ni'ima, abin da yake kamata su mai da ni'imar da Allah ya yi musu da godiya da kuma bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tsokacin da zan yi a ƙarƙashin wannan aya kamin na tsallake shine dukkar kasa da yake take rayuwa, Allah ya jarabce ta da kwanciyar hankali da aminci da abinci da yalwa da lafiya. Allah ya sa shagabannin masu tausayin talakawa ne, sun shirya musu duk abubuwa da yake zai taimaka musu wurin saukin rayuwa ta fuskar kula da lafiyansu da kuma abincinsu da kuma makarantansu da abubuwa dai wanda ya zamanto dole ne a kan shagabanni. Sun kai ƙoƙarin sun ka provide security a gari, babu wanda ke da dama ko kai tsaye ko a fake ya taso da wani mummunar manufa ya yi ɓarna Ko a dinga fashi da makamai a hanya, ko ana ƙwace dukiyar mutane a hanyoyi in za su tashi daga wani garin zuwa wani garin. In gari ta samu irin wannan aminci, to abin da yake kamata ga mutanen garin su roki Allah kuma su yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, kuma su dawo akan abin da Allah ya halicce su saboda shi, shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kasa duk da ni'imar da Allah ya mata tana ta butulce, bata ga wannan ni'ima ba, babu security a gari, babu cikakken kula da lafiya, babu kuma makaranta, nagartacciyar makaranta, babu abinci mai gina jiki, to babu shakka wannan abubuwa duka suke nuna rashin zaman lafiya a gari. Ba lalle sai in an zo ana fidda makami ana yaki shine ake nuna zaman lafiya ba. In dai za mu fasarta rashin zaman lafiya da aminci na gari a wannan huska, musamman wannan lokaci da a samu a ce ana yaƙin basasa ko yaƙin kasa da kasa, wannan al'amari ne mai matuƙar wuya a wannan lokacinmu, sai dai inda ba za a rasa ba. Amma hanyoyi da ake bi na yakar mutane a kasa shine rashin shirya musu abubuwan da ya zamanto lalura ne na rayuwarsu. In ba a samu wannan ba, to dole ne a samu rashin kwanciyar hankali da cin mutuncin shagabanni da rashin mutunta kowa a gari. To irin wannan shi ke kawowa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana duk kasa da yake Allah ya yi mata ni'ima bata gode ba, to abin da zai biyo baya shine azaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a cikin suratul Quraish, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ya sanya Makka ta zamanto gari ne na aminci, mutane suna shawagi suna ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ba su abinci da za su ci don su hana wa kansu yunwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da su bayan tsoro. Kaga waɗanga abubuwa guda biyu su ne ake auna gari cewa tana zaman lafiya ko ba ta zaman lafiya. Akwai abinci, ana noma, abinci ba matsala ba ne ga ƙaramin talaka cikin gari. Mun gane, baya tashi matsalan abinci ya zamanto matsala ne. Sa'annan kuma in baya da lafiya, gwamnati yana ɗaukar tallafi, akwai subsidy da gwamnati yake bashi don ya ba kanshi kariya, ya jinyata kanshi ko wani abu makamancin haka. In yayi ciwo ba matsala ba ne a wurinsa, saboda yana ganin cewa ko murna ne. Kuma dukkan curuta irin ta zamani, hakkin gwamnati ne ya shirya ma wannan kasa dukkan na'ura da ake bukatan don warkar da al'umma. Amma a zo a ce wani ya kamu da ciwo kaza, sai an fita da shi ƙasar an je da shi wata kasa ko wani abu makamancin haka, wannan duka tsakani da Allah yana zamantowa wahala ne ga al'umma. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a nan addu'a na Annabi Ibrahim, ya yi wa kansa addu'a, sa'annan kuma ya yi wa ‘ya'yansa kuma addu'a. Shi ne malumma suke magana a nan tsarin addu'a. Duk lokacin da za ka kirayi Allah, kowane irin addu'a ne, sawa'un kana buƙatar addu'an ko baka buƙatar addu'an, abin da ake buƙata ka fara yi wa kanka sannan ka yi ma kowaye. Shi yasa Annabi Ibrahim a nan sai ya fara addu'a wa kansa, sannan ya yi wa ‘ya'yansa addu'a da jikoki. Ya ce wa junubni wa bani ya an na'budal asnam. Ya ce ya kai Ubangiji, ka nisatar da ni ka kuma nisatar da ‘ya'yana an na'budal asnam, da za mu bautata wa turu. Allah kar ka sa mu zamanto muna da rabo wurin bautan turu. Malumma suka ce saboda a zamanin Annabi Ibrahim abin da ya shahara kenan, dalilin turun nan ne ma Allah ya turo Annabi Ibrahim a matsayin jakada. Malumma suka ce wannan abin da Annabi Ibrahim ya nemi tsari da shi wa kansa da kuma 'ya'yansa, saboda duk lokacin da shirka ya shiga cikin rayuwar ɗan adam to ya gurbace duniyarka da lahiranka. Musamman ma in ka mutu akan shirka, kai kwata-kwata ma ba ka da rabo a ranar tashin alkiyama.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yakan iya gafara, Allah baya gafara in an tara shi da wani, an sanya masa kishiya, amma Ubangiji yakan iya gafaran wani laifi koma bayan shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim ya nemi ƙariya da wannan. Mun zo mu karanta cikin kissan Lukmanul Hakim lokacin da yake yi wa ɗansa nasiha da wasiya, yana daga cikin wasiyan da yake masa ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka, ya ce la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne mai matuƙar girman gaske. Allah ya ƙare mu da 'ya'yanmu daga barin shirka. Malam ya ce a nan abin da ya sa Annabi Ibrahim ya nemi ƙariya da sharrin shirka da bautar wani Allah, saboda yana daga cikin abin da Allah ya jarabci al'ummarsa shine shirka da tara Allah da wani. Kowa a gidajen shi yana da turaye wanda yake bautar wani Allah da shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya ce ya kai Ubangiji na, innahunna lalle su wa'annan turaye, adlalna kathiran minan nas, sun batar da mafiya yawa na mutane, ai sun zamanto dalilin batar da mutane da yawa. Shi yasa a wuri ko a unguwa ko a gari ko a kauye ko a birni, matuƙar akwai wani barna da ke yaɗuwa a wurin, to wannan wuri bai zamanto dandali ba ne da zai dace da tarbiyyan yara. Shi yasa dukkan magidanci in Allah bai, in za ka sai plot ma, ya kamata ka yi ƙoƙari ka sai plot inda ya zamanto zai taimaka maka da 'ya'yanka wurin bautar Allah. Anguwan da yake babu masallaci, wannan ba wurin zaman musulmi ba ne. Unguwan da yake babu musulmai da yawa sun dominate wurin nan, to a wannan wuri ba wurin zaman musulmi ba ne. Sa'annan anguwan da yake ba addinin musulunci aka sa wa gaba ba, anguwannin da yake ana shaye-shayen mandula, wi ko ke ko wani abu makamancin haka, ko akwai dandali na giya da ake sayarwa, barasa da ake sayarwa ake sha, to a matsayinka kai na musulmi ba wuri ba ne da ya kamata ka je ka haya daki ka ajiye kanka, ka ajiye iyalanka, saboda ba yau ba gobe. Domin 'ya'yan naka ba wai in ka same su zaka kulle su ba ne a gida daga kai shi su ba, a'a, akwai matakai da ke ba su damar fita kuma su yi huruta da wasu mutane daban. Sun je makaranta na islamiyya kuma sun je makaranta na boko, kuma akwai lokaci kuma na shaƙatawa da wasanni, sun je su haɗu da mutane, baka san waɗanda za su haɗu da su ba. To yana da kyau ‘ya'yanka su zamanto suna tare da mutane musulmai, sa'an nan kuma musulman kuma su zamanto nagartattun mutane ne, mutanen ƙwarai ne, su ma a gidajensu an musu tarbiyya irin ta musulunci. Sa'annan kuma unguwannin da yake ba a wa'azi, babu da'awa a irin wannan unguwanni, ba wuri ba ne da ya kamata musulmi ya je ya yada zango a wurin nan. Shi yasa Annabi Ibrahim yana daga cikin abin da an ka jarabci al'ummarsa da shi, ya zamanto ruwan dare ga magari, shine bautan turaye. Wannan ya sa Annabi Ibrahim ya roki Allah, Allah ya ƙare shi, ya ƙare zuri'ansa daga bautan wa'annan abubuwa. Sa'an nan na huɗu, Annabi Ibrahim cikin addu'arsa ya san koya aka yi da'awarsa ba kowa ne zai karɓi da'awar ya yi aiki da shi ba. Akwai waɗanda yake za su yi kunnin doki, ba za su yadda su karɓi da'awar ba saboda wasu dalilai da suke gani, ko suna ganin karɓan da'awa na Annabi Ibrahim zai hana su matsayin da suke da shi, ko zai hana su inda suke samun suke ci suke rayuwa da shi, ko a'a, abin nan zai tada su, wannan da'awa in sun karɓa zai tada su daga inda suke zuwa ga inda yake ba wurin suka saba rayuwa ba. Wannan ya sa ba su karɓi da'awar ba. Shine Annabi Ibrahim yake rokar Allah. Akwai waɗanda yake ba su karɓi da'awan ba, ko ba su ji nasihar da Annabi Ibrahim ke musu ba. Ubangiji, sun saba maka, amma rahamarka tana da yalwa, gafararka kuma yana da yawa.
Ubangiji, cikin kuduranka da iradanka za ka iya ka gafarta musu. Wannan tabi'a ne na dukkan annabawa, ko da ce mutane sun saba musu wurin da'awa, suna musu kyakkyawar nufin alkhairi da kuma fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Shi ne Annabi Ibrahim cikin tausayinsa ga al'ummarsa waɗanda sun ka kauce masa ba su bi shi akan da'awar ba, yana rokar musu gafara da rahma na Ubangiji, yake cewa wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bai ce wa man asani fa inna azabaka shadid, wanda ya saba mini lalle azabarka mai tsanani ba ne, bai ce haka nan ba. Ya ce wanda ya saba mini akan abin da nake kira, fa innaka lalle kai Ubangiji ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai rahma ne. Wannan yayi daidai da addu'a da Annabi Isa alaihi salam yayi lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi, kai ka ce wa mutanenka su riƙe ka a matsayin Allah koma bayana? Daga cikinsa Annabi Ibrahim ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Sai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Daga ciki sai ya ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in takfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. In ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to har wa yau Ubangiji kai mai yawan gafara ne kuma kai mai yawan tausayin bayinka ne. Kaga wannan yana daga cikin addu'o'i na abin nan. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai suke rawaito hadisi suke cewa ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aisaruhuma. Ba a taba nemar zabin manzon Allah kan abubuwa guda biyu ga al'ummarsa ba sai ya zabi abin da ya zamanto sauƙi ga al'ummansa. Wannan shine tabi'a na dukkan ainihin annabawa. To abin da yake buƙata malumma masu da'awa waɗanda suke riƙe da ragamar annabawa da da'awarsu, yana buƙatar su riƙa irin waɗannan. Kar mu dinga nemar a ce mutane sun hallaka, sun kafirta, sun zamanto mushrikai, yan bid'a, ya zamanto shine burin mu kuma shine abin da muke ji daɗi. Duk sanda muke bayanin kafirci da bid'a da shirka da sabon Allah, kuma mu dinga kuma yin ma waɗanda yake sun ka kauce addu'a Allah ya shiryar da su, kuma mu dinga musu fatar alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu wa'annan abin, kuma Allah ya gafarta musu zunubansu. Sai kuma ayar gada Allah subhanahu wa ta'ala yake magana har wayo cikin kissan Annabi Ibrahim. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Annabi Ibrahim har wa yau ya ci gaba da rokar Allah subhanahu wa ta'ala kan abubuwan da ke addabar da shi. Ya ce, Rabbana, ya kai Ubangijinmu, inni askantu min zurriyyati biwadin, lalle ni na zaunar da zuri'a na biwadin, da wani zaza, ghairi zai zar'in, wanda yake babu shuki a wurin, kuma babu ma rayuwar mutane, ba su taɓa rayuwa a wurin ba. Inda baitikal Muharram, nan ga gidanka nan mai alfarma mai daraja. Rabbana liyuqimus sala, dalilin abin da yasa na zaunar da zuri'a na a wurin don su tsayar da sallah. To Ubangiji, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya kai Ubangiji na, ka sanya zukatan mutane tana karkata zuwa ga resu. Warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, ya kai Ubangiji na, ka azurta su Ɗiyan itace shine abinci, la'allahum yashkuruna, hakikan za su yi maka godiya. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya kai Ubangiji na, lalle kai kana da tsanin abin da na ɓoye ko abin da mun ka ɓoye da abin da mun ka bayyana. Wa ma yakhfa 'ala Allah minhum shay. Babu wani abin da yake zai ɓuya daga kai Ubangiji subhanahu wa ta'ala na abin da ke cikin kasa ko cikin sama. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Ya kai Ubangiji na, godiya ya tabbata gare ka wanda ya bani ɗa'a annabi Isma'ila da Ishaq alal kibar, lokacin da na girma. Inna rabbi la sami'u du'a, lalle Ubangiji na mai hamsa addu'a ne. A ƙarƙashin wagga aya akwai abubuwa da yake za mu iya musinci kuma mu amfana wurin tarbiyyatar da 'ya'yanmu. Daga cikinsa shine koya mutum yake a rayuwa ya zamanto yana depend kan kansa ne bayan Allah subhanahu wata'ala, ya dogara kan kansa cikin komar kamin ka dogara kan wani. Shi yasa baya kamata mutum ya tsaya kawai ya ce shi addu'a zai dinga yi. Wani zaka ga ya riƙa tasbi, shi ko ina zai je, shi kawai yake tafiya ko da mutane, ko yana zaune ne ko cikin mutane ne ko wurin aiki, za ka same shi wai yana istighfari ko yana wasu dai zikirai da aka bashi yana nan yana yi. Kuma za ka same shi yana zaune ne kawai, shi ma zaune baya aiki, kuma yana neman dukiya. Me yasa? Saboda an nuna masa cewa in ya riƙa addu'a kuɗin da kansa zai zo. Wai to duk wanda kaga an ce wai an ba shi wani nakali ko wani asiri, wai sunar Allah ne ya zamna ya dinga yi, ya bar zuwa aiki ya abin nan, ina tabbatar muku cewa wannan asirin nan an haɗa baki ne da aljani, wanda aljani zai je yana tsaci dukiyar mutane yana zuwa yana ba su. Shi yasa za ka ga so da yawa na masu kasuwanci ko a bankuna wani lokaci suka iya je bankrupt. Me ya kawo wannan? Wani lokacin yana iya zamanto musamman ma in auditors suka zo a wannan banki suna bincike inda kuɗi ya shiga, sai ka ga ana iya a samu wani makudan kuɗi a rasa inda kuɗin ya bi. To irin wannan kuɗi yana daga cikin kuɗaddaki da yake aljanu suke zuwa su je su saci wannan dukiya su zo su ba wani mutum, saboda alkawali da ke tsakaninsu za su yi musanyan abubuwa wanda su suka dace akan irin waɗannan abu. Mutane suna sana'a, ya tsayar da kaya wanda shi yana tunanin wannan kaya in na tsayar na samu miliyon kaza, amma kuma da ya gama tsayarwa kayan ya fita, amma dukiyar da ya zo ko uwar kuɗi ba ta samu ba, balle a yi balle a samu riba. To irin wa'annan duka wa'anda suke ci ma zaune suna zaune wai sun riƙa tasba ko suna cikin masallaci suna ta nafilfili, ba sa zuwa su nemi aiki, wai su sun dogara ga Allah. Irin wannan na farko dai ba musulunci ba ne, kuma wannan ba tabi'a ba ne na annabawa ma gaba ɗaya. Ka duba Annabi Ibrahim alaihi salam, kasancewarsa annabin Allah manzo, Ubangiji ya so shi, baɗaɗin Allah ne, kuma shine Abul anbiya, kuma yana daga cikin kuma five cabinet na prophets na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzannansa. Amma tare da haka duba matsalolin da ke gabarsa, sai da ya yunkuri ya roki Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan roƙa kuma sai ya zabura ya yi yunƙuri ya doki matakai da sun kafi dacewa saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa wannan abin da yake son ɗansa annabi Ismail ya zamanto ya tsayar da sallah, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta. Mai Ubangiji, mai Annabi Ibrahim ya yi, ya ɗauke shi tun daga kasan Sham, daga Palestine, har ya yi taku har ya zo kasan Makka kusa da Ka'aba, ya zaunar da shi a wurin. Sannan bayan ya yi wannan jigilar wahala, sannan ya daga hannu, me ya ce? ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Rabbana liyuqimus sala. Duba fa, saboda sallah kawai ya ɗauki ɗansa tun daga kasan Filistin har ya kawo shi ina? Wannan thousands of miles ne. In mutum zai yi tafiya ko a mota ba ƙaramin tafiya ba ne. Daga Filistin, mun gane, daga Filistin zuwa Makka ba ƙaramin tafiya ba ne. Amma ka duba Annabi Ibrahim, shi ya jigilar ɗaukar Annabi Ismail dawa da uwarsa Hajara ya kawo su wurin. Bayan ya yi wannan sai daga hannu sannan ya addu'a. Kai kuma duk abin da kake buƙata wurin Allah, yi yunkuri. Haba, ai ko ɗan uwanka ne kake son ya taimaka maka kan wani bukatan ka ko al'amarinka na duniya, in kana neman kuɗi 10 miliyon ne kuma kana son ya taimaka maka, kar ka je gabarsa kawai abin nan ba komar a hannunka. A'a, ka je ka ce masa, to ɗan uwa, wallahi buƙata ne nake son in yi da kuɗi 10 miliyon, amma yanzu haka dai ina da 2 miliyon kasa. Kaga ya san kai ma kayi me kenan. Eh, wallahi ko da ce bai iya taimaka maka duka, shi ma ya ɗora maka wani abin da yake zai rage maka hanya. Amma kai ka zo ka ce kana buƙatar 10 miliyon, baka zo ko kwandala baka zo da shi ba, kuma ya san kana sana'a kana kaza. Irin wannan mutum na iya zaton cewa kaman ka zo ne don ka ɗimi kuɗinsa ka nakasa shi, ba don kai ka amfana ba ne. To Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yi ma mutum komar bai gairi hisabin, ko ba da hisabi ba, domin Allah ce inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Amma Ubangiji ko menene, hatta fiyayyun halittansa sai da ya tsaranta musu tsari cikin komar. Na yi magana a baya cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ɗauki manzon Allah lokacin da zai yi hijira daga Makka zuwa Madina ba da wani wahala ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya bar manzon Allah ya yi tafiya daga Makka zuwa Madina dace da yanayin tabi'an tafiyan mutane, tafiyan kowa, tare da cewa manzon Allah shine khatamul anbiya wa imamul mursalin, kuma babu mutum a doron kasa kamar matsayin Annabi Muhammad. Hatta mala'ika Jibril manzon Allah ya fi shi daraja wurin Allah. Amma ka duba tare da wannan duka, Ubangiji ya bar mu manzon Allah rayuwansa kan abin da ya shafi al'amuran rayuwa irin na kowa yana rayuwa. Dalilin haka manzon Allah ya tashi daga Makka ranar Litini, bai kai Madina ba sai ranar Litini. Sati ɗaya yana nan a hanya. Ubangiji bai iya baina ashiyatin wa duhaha ya tsinci mini kanshi a Madina, amma Ubangiji bai yi haka ba tare da kudura cikakke na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya nuna mana mu dinga ɗaukar sabubba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya jigilar ɗaukar iyalansa daga Filistini zuwa Makka. Bayan wannan sai daga hannu ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su, kuma Allah ya ba su abincin da za su ci, saboda lokacin da ya ajiye su babu kowa a wurin, ba ma mutane da suke rayuwa, kuma babu shuki a wurin. Har lokacin da ya ajiye su zai koma, sai matarsa ta tambaye shi, me yasa za ka bar mu ba abinci ba komar? Ubangijinka shine wanda ya umurce ka da wannan? Sai ya ce, Ubangijina shine wanda ya umurce ni da wannan, wa'in zo ajiye ku a wurin ga. Shi ta ce, to in dai Ubangijinka shi ya baka wannan umarni, za ka yi ka ƙarasa shi, wannan Ubangiji ba zai tozartar da mu ba. Kuma Ubangiji babu shakka ya daraja su kuma ya ba su abubuwan da suke buƙata. Sai ya zamanto dalilinsu yau Maka ta zamanto kamar gari ne da yake kowane musulmi yana shauki a ce ya je ya ziyarci wannan. Dalilin su waye? Dalilin Hajara da ɗanta Annabi Ismail. Kuma dalilin abin da ya sa ya zo da su wurin saboda tauhidi, su kaɗaita Allah da bauta kuma su tsayar da sallah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Sannan bayan haka Annabi Ibrahim ya yi wa ainihin Makka addu'a cewa Allah ya karkato da zukatar mutane a wurin. Shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faj'al, inda Annabi Ibrahim ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ubangiji ka sanya zukatan mutane tana karkata zuwa ga resu, shine mutanen Makka. Kuma babu shakka yanzu ina ga in na tambaye ka kana son ka je gabas, ka ce mini eh ko? In na tambaye bawan Allah kana son ka je gabas, ka ce mini eh.
Kai mutum ma yana zamne ma duk fafatukarsa na neman kuɗi duka wai don ya samu kuɗin da zai ishe shi zuwa ina? Zuwa Maka ne. Wannan duka albarkacin addu'a ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan bayan haka Annabi Ibrahim ya yi ma wannan gari addu'a da Allah ya yawaita mata abinci, ya ce warzuquhum min thamarati la'allahum yashkurun. Sannan bayan wannan Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga ainihin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki al'amarinsa duka, ya ɗauki ya ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda shi Ubangiji shi ne ya san alkhairi da sharri, kuma ya san abin da zai zamanto alkhairi da sharri gare ka. Sai Annabi Ibrahim ya kai wa Allah ƙara, ya ɗauki kansa da zuri'ansa ya ɗora a hannun Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama inna rabbi lasami'ud du'a. Lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne kuma mai karɓa ne. Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a. Sai kuma ƙarshe a cikin wannan kissa ko wannan ayan da muka karanta, Annabi Ibrahim ya tike da godiya mai yawa ga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, musamman babban ni'ima da Annabi Ibrahim yake ganin Allah ya yi masa shine ni'matun nubuwata war risala, ni'ima ta annabci da kuma manzanci. Sai kuma ni'ima na biyu, Annabi Ibrahim ya rayu ya kai shekara, kamar yadda malumin tarihi suka nuna, ya samu shekara wurin 120, matarsa kuma tana shekara 90 years, kuma suna shaukin Allah ya ba su 'ya'ya. Cikin wannan yanayi da kuma yawan addu'a da suke yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Sai Annabi Ibrahim ya daga hannu yana yawa Allah godiya, ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'u addu'a. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala har wa yau Annabi Ibrahim daga cikin addu'o'in da yake yi ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Annabi Ibrahim ya ce ya kai Ubangijina, ij'alni muqimas sala, ka sanya ni na zamanto mai tsayar da tsalla ne, wa min dhurriyyati, ka sanya zuri'a na masu zamanto su ma masu tsayar da sallah ne. Rabbana wa taqabbal du'a, ya kai Ubangijina ka karɓa mana addu'a na. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Annabi Ibrahim ya ce ya kai Ubangijina ka gafarta mini zunubaina, ka gafarta kuma ma iyayena da mu'minai baki ɗaya ranan da za a tsayar da hisabi. Wannan shine addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi. Ya yi wa kansa Allah ya bashi ikon tsayar da sallah da zuri'ansa baki ɗaya, kuma ya yi addu'a Ubangiji ya karɓa masa duk addu'o'in da ya yi, kuma ya yi addu'a Allah ya gafarta masa da shi da iyayensa da kuma mu'minai baki ɗaya. Shi ne malumma suka ce wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi wa kansa da kuma zuri'ansa yana buƙatar dukkan ɗa ko dukkan magidanci ko uba ya dinga yi wa ‘ya'yansa addu'a, ya dinga yi wa kansa kuma ya dinga yi wa ‘ya'yansa addu'a. Sannan bayan wannan kuma ya dinga umurtan kansa da ‘ya'yansa da zuri'an da ke karkashinsa da tsayar da shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine inda Allah ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sannan Annabi Ibrahim har wa yau duk wanda zai fahimci tsari da tsalau na addu'a Annabi Ibrahim ya san cewa Annabi Ibrahim wani annabi ne da yake daga cikin annabawa wanda baya son kansa, yana son kansa da alkhairi kuma yana son zuri'ansa. Wannan shine tabi'a na annabawa duka baki ɗaya. Ya roki Allah ya karɓa masa. Yana daga cikin muhimman abin da ya roki Allah shine Allah ya gafarta masa zunubansa kuma ya gafarta wa iyayensa da kuma mu'minai baki ɗaya a ranar tashin alkiyama, inda ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai malam ya ce a nan, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya hamsa ma Annabi Ibrahim abin da ya roka Dukka Allah ya amsa masa, sai dai addu'an da ya yi ma ubansa shine Allah subhanahu wa ta'ala bai hamsa masa ba. Dalili kuma saboda Annabi Ibrahim ya yi ma ubansa addu'a a lokacin da bai san cewa ubansa zai mutu kafiri ba, sai ya masa wannan addu'a. Shi yasa wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Mun gane lokacin da Annabi Ibrahim ya nemi gafara ga ubansa, a lokacin ba a riga an ana Annabi Ibrahim ga yi ma ubansa addu'a ba ne, amma bayan da ya bayyana ma Annabi Ibrahim cewa ubansa ya yi bara'a da musulunci, ko ubansa mushriki ne, ya yi bara'a da shi, ya yi kuɓuta da shi. Sai Allah ya ce lalle Annabi Ibrahim ya kasance mai tsakankancewa ne ga al'amarin Ubangiji, mai mika wuya ne kuma garin shi, kuma Annabi Ibrahim mai matuƙar hankuri ne. Wannan shine kaɗan cikin kissosi da mun ka karanta na labarai na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yana cike da darussa masu yawa, musamman darussa wanda ya shafi tarbiyya na 'ya'ya. Ka duba, yana daga cikin abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci zuri'an Annabi Ibrahim, domin lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya aiko shi, kakaf al'umma Annabi Nuhu gaba ɗaya Allah ya durmuyar da su, ya hallakar da su, sai dai 'yan kaɗan da suka shiga cikin ina cikin wannan jirgin ruwa su ne kawai. Wannan kuma maluman tarihi sun kari juna ilimi, kowa da abin da ya faɗa. Akwai wanda ma ya ce mutanen da suka yi imani da Annabi Nuhu kwata-kwata ba su wuce mutane 8 ba. Wasu suka ce a mutane 40 ne, wasu suka ce a mutane 80 ne. Mun gane? Amma Kur'ani bai zo muna da adadin waɗanda sun kai imani da Annabi Nuhu ba, sai dai Kur'ani ya nuna muna 'yan kaɗan ne, ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Babu waɗanda sun kai imani da Annabi Ibrahim tare da tsawon lokaci da Allah ya ba Annabi Ibrahim, sai dai me ya ce? Sai dai 'yan kaɗan suka yi imani da shi. Mun gane? Akwai wani da ke magana cewa wai Annabi Ibrahim, wai Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu a cikin ilmu zahir, wai ya rayu shekara 50,000, amma cikin ilmul batin ya ce ya rayu shekara 3,000, 3000. Wannan magana ba gaskiya ba ne, saboda babu tushe a cikin wannan abin nan. Mun gane? Ƙur'ani abin da ya ce muna, walakad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin, sai Allah ce min illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Annabi Nuhu ya rayu shekara 50,000 yana musu da'awa. Wannan shine abin da Allah ya nuna mana. Amma wannan 3,000 nan kuma fa da maganan zai zamanto baya da tushe, ce cikin ilmul batin. To shi na rasa wani irin ilimi na batini ne irin wannan magana. Don Allah a ajiye shi gefe, baya da tushe, la daga sarihul Qur'an wala daga sahihus sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa duk zuri'a bayan da Allah ya turo Annabi Ibrahim alaihi salam, duk zuri'a annabawan da sun ka zo tun kan Annabi Ibrahim har ya zo ya tike zuwa ga Annabi Muhammad, duka zuri'a na wane ne? Na Annabi Ibrahim ne. Tambayan da za ka yi a nan, ya aka yi Ubangiji ya sanya dukkan zuri'an Annabi Ibrahim suka zamanto annabawa? Dalili shine Annabi Ibrahim ya yi wa zuri'ansa addu'a, ya yi wa zuri'ansa addu'a Allah ya mai da su annabawa kuma salihan bayi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hamsa ma Annabi Ibrahim dukkan addu'an da Annabi Ibrahim ya roka, wanda mun ka karanta a baya. Addu'a guda ne Allah bai hamsa masa ba, shine Allah ya shiryar da mai ya gafarta mawa ubansa. Sai Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce a ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, sai Allah ya ce me? Tabarra'a minhu, ya kuɓuta. A nan muke fahimtar cewa ko da ce ubanka ne, in ya mutu arne, ba ka ba shi wurin addu'a, ba ka masa addu'a, ba ka masa addu'a.
Amma a rayuwarsa akwai damar ka yi masa ɗa'a, ka yi masa nagarta, amma bil ma'aruf, kar ya wuce tsarin da zai tsaka cikin wani abin da yake ba tsarin addininka ba ne. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala bai baka ba. Shi yasa abin da za mu kase maganarmu da shi a wannan lokaci shine na farko, a cikin kissan da mun ka ɗauki na Annabi Ibrahim, muna fahimtar cewa in za mu ɗauki Annabi Ibrahim a matsayin uba wanda za mu daidaita shi da sauran ubanni, to Annabi Ibrahim shugaba ne. Annabi Ibrahim abin buga misali ne, uba da yake ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya kan bangarori guda biyu. Bangare na farko, ya musu tarbiyya na ruhinsu. In yara na gabanka, ba tarbiyyan ci da sha kawai za ka yi musu ba, a'a, ka yi ƙoƙari ka yi musu tarbiyya wanda za ka gina ruhinsu, shine za su so Allah, su so Annabi Muhammad, kuma su yi sha'awar dokokin da Allah ya shimfida na umarni da kuma hani. Wannan shine abin da za ka yi ƙoƙarin ɗora iyalanka a kansa. Sa'an nan na biyu, bai yiwuwa mutum ya rayu ya yi addini bai ci bai sha ba. Dole ya ci ya sha, kuma ya tashi ya je ya nemi abin da yake zai ci ya sha. To wannan kuma da wainiya ne ga uba, ka yi ƙoƙari yaron na tasawa kana samar masa sana'a, yana tasawa kana samar masa sana'a, yana tasawa kana samar masa sana'a. In ya tashi akwai lokacin da zai kai, kai uba ba kai za ka bashi ba, shi kuma yanzu ya tsaya kan kafansa zai me zai baka. Amma yanzu ba irin wannan tarbiyya ake yi ba, ya sa mafiya galibin yara sun lalace. Wani lokacin uba ya aiki ɗansa makaranta na boko ko islamiyya, bai bibiyar kuma wani irin hali ne uban ke ciki, wani irin hali ne yaran suke ciki, wani irin abokannai ne yaran suke ɗauka. Domin in yaron zai dawo gida fa zai zo maka ne yanda ya fita shi kawai, amma da ya fitan nan su waye abokannansa, in mata ne su waye kawayenta? Dole ka yi ƙoƙari ka tabbatar da irin wanga. Ta haka ne ka ba 'ya'yanka haƙƙi, za ka kuɓutar da kanka in kiyama ta yi. Ina ga wannan shine kaɗan da za mu faɗa. Abinda mun ka faɗa kaɗan mun kai da Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Har wa yau muna jan hankali ga al'umma zuwa ga ƙoƙarin sauraron wannan tasha da kuma ƙoƙarin kulla mu'amala da kasuwanci a tsakaninsu, saboda tabbatar wannan tasha na Gaskiya TV shine tabbatar kawo muku irin wannan shirye-shirye na karatuttukan malumma masu kayatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan tasha da ma'aikatanta da jagoran wannan tasha. Muna roƙon Allah mugun ji da mugun gani Allah ya ƙare su, kuma Allah muke roko ya sa dukkan wanda za su kulla kasuwanci da wannan tasha mai albarka, Allah kuma ya sa albarka cikin wannan kasuwanci. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.